Wanda suke bijirewa al'amarin Annabi alaihi salam su yi hankali, an tusibahum fitnatun, kada wata musifa ta same su. An zo da ita nakira ba ma'arifa ba, saboda kowace irin nau'in fitina za ta iya samun su, ko dare ko rana ko gida ko a daji, ko ta sama ko ta ƙasa, ko a iska ko a ruwa ko a shaka a hanci ko a kunne, ba ta inda ba za ta samu mutane ba. Aw yusibahum azabun alimun, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su daga Ubangiji subhanahu wata'ala a nan duniya da lahira. To shine narkon da Allah iya wa wanda yake sabawa Annabi alaihi salam. Sabawa Annabi alaihi salam da bijirewa abin da ya zo da shi, shi ya wuce matsayin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Duk wanda ya saba Annabi alaihi a cikin al'umma to ya jawo al'ummar, domin katilliri katilli Allah yake da wanda ya da wanda bai ba, kuɗin goro zai yi subhanahu wata'ala. Ba hadari irinsa. Inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba ta samun wanda suka jawo ta su kadai. Sayyid Qutb a cikin Fi Zilalul Qur'an sai ya ce rahimahullah, sai ce wannan abin da ake nufi shine saba Annabi alaihi. In kana neman fitina ta ƙarshe, Annabi alaihi sai ya ce ayi, a ce ba za a yi ba, ko ya ce a bari, ba za a bari ba. To Allah yanzu zai wa al'umma kuɗin goro. Suka ce abin da ya faru a Uhudu da Annabi alaihi ya tsaye da su, kafarsu kawai suka ɗaga suka canja ta daga inda yake, amma sai da Allah ya haɗa har annabin alaihi salamu dan ila mulki ya mutu a kiyaye saba masa. Kuma wannan fushin har yau a tsaye yake, duk inda suka sai ya saukar da shi. A duniyar musulmi ba ga inda ta zama bai da Allah da manzo Allah sun ba su da wani abu a gurin mutane, ko abin da ya ga dama kawai yake. Annabi sai ce ayi kaza, wani da sunan ilimi zai ba da fatawa, ba a tawili akan magana Annabi sai ce fatawa ya ce kaza za a yi, shike sai jama'a su bi, sai a saba. In ya ce ya hana sai a ki hannuwa, sai a tafi a dinga abin da yake, saboda kowa abin da yake kan son zuciyarsa shi zai bi, ba magana ya ba Allah subhanahu wataala bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya kiyaye mu.